ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An umarce ni in gabatar da abubuwa guda biyu. Na farko, gabatar da manyan baki. Alhamdulillahi, ina neman afuwa. Ya kamata a ce tun kafin a fara gabatar da wannan tsare-tsare aka gabatar da manyan baki, sai ya kasance ban zo ba a lokacin. Ina neman a yi man gafara akan wannan. Manyan baki, tun daga shi wanda yake jagorantar wannan zama, wanda ya gabatar da jawabi, Dr. Sani Usman Kafin Soli, da shi wanda ya ta'aliki akan wannan maudu'i, shugaban majalisar malamai Sheikh Musa Abubakar, da limamanmu na masallacin Juma'a na wannan gari, Malam Tasiu Umar, Malam Khalil Kasim, da sauran malamanmu da shugabanni na gunduma, kamar shugaba na gunduma Galadima A, Malam Muhammad Hashim, da sauran mahalarta, duk muna maku maraba da zuwa wannan taro mai albarka. Muna fatan yanda Allah ya kawo mu lafiya, Allah ya sa kowa ya koma gida lafiya. Haka su ma ɓangaren mahalarta, matasa daga kowane ɓangare na wannan ƙaramar hukuma, muna yi maku barka da zuwa. Muna addu'ar Allah maɗaukin sarki ya sanya albarka ga wannan taro, kuma ya sa yadda aka zo lafiya, Allah sa a koma lafiya, yadda aka fara lafiya, Allah sa a gama lafiya. Abu na biyu shine ɗan takaitaccen jawabi akan wannan seminar ko kuma taro na wayar da kai. Wannan gabatar da irin wannan taro ga matasa ƙarƙashin wannan kwamiti na matasa na ƙaramar hukumar Kankiya yana da wato takaitacce ko gajeren tarihi. An fara gabatar da irin wannan seminar tun a shekara ta 2017 ko 2016, amma a wannan lokacin mun takaita ta ne a cikin gida. A wannan lokacin an gabatar da ita a wannan masallaci, inda muka gabatar da darasi guda biyu. Na farko mai taken zaburar da matasa akan yin aiki domin addinin Allah. Darasi na biyu shine wato tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi wajen tunkarar ƙalubalen da ke fuskantar matasa na aƙida. Hanyoyin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi wajen tunkarar ƙalubale ga matasa, musamman ɓangaren aƙida. Mun karanta wata muzakkira wadda take tana da kyau matuƙa, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi salo kala-kala wajen wa'azi da nasiha da kissa da kuma gyara kurakurai da jin zafin kuskure da ake yi ko kuma laifin da aka yi, domin a gane girman laifin. A shekara da ta zagayo muka karanta wata muzakkira mai taken wasiyoyin magabata ga matasa. Wasiyoyi ne guda 50 ko 50 da ɗan wani abu wanda magabata suka yi ma matasa. Mun karanta shi a masallacin Ibn Taimiyya. Da shekara ta sake zagayowa 2018 muka karanta wani littafi mai suna Tashilul Aqida na Sheikh Abdulaziz Jibril.
Sai 2019 shine ba mu samu gabatarwa ba, sai wannan shekarar. To kusan wannan shekarar ya sha bamban da a sauran shekarun. Kamar na ce, duk waɗancan an yi abin ne a taƙaice saboda matasa ne iyakacin cikin gari, sai gefe-gefe wanda bai wuce ina ga Tafashiya da Kafin Soli ba. Amma dai yanzu abin da nake gani, an faɗaɗa abin ko ina daga wannan karamar hukuma akwai wakilai. So muna fata wannan yanda ya zama na farko, to kada ya zama na ƙarshe, ya zama na an ci gaba da gabatar da irin wannan tarurruka saboda mahimmancinsu. Magabata suna ba kula da matasa mahimmanci matuƙa saboda matsayinsu da mahimmancin matashi. Shi matashi idan ka saita shi, ka daidaita shi, to nan gaba sai ya zama shi ne wanda zai jagoranci al'umma akan tsari ko manhajin da ake so. Amma idan ka bar shi ya tafi a bauɗe, to nan gaba shi zai jagoranci al'umma a bauɗe, a karkace, saboda su ne manyan gobe kamar yadda Hausawa suke cewa. To shi yasa magabata ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wasiya akan wato tattali da martaba matashi. Abu Sa'id al-Khudri, kamar yadda Imam al-Baihaqi ya rawaito a cikin Shu'abul Iman, yake cewa Abu Sa'id al-Khudri yake cewa idan ya ga matashi, yake cewa maraba da wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya umarce mu mu yalwata muku wurin zama, mu fahimtar da ku hadisi, domin ku ne nan gaba za ku maye mana, kuma ku ne nan gaba za ku zama kuna karantar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka faɗin da ya yi cewa manzon Allah ya yi mana wasiya, kun ga magana ba ta Abu Sa'id al-Khudri kaɗai ba ce,